Alhamdulillahi, assalamu alaikum yan uwa musulmai masu sauraron mu da kallon mu. Allah ya sa mun sake dawa bayan hutun rabin lokaci. To akramakallahu, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun yi magana akan tambayar da wani bawan Allah ya turo akan wanda ya ainihin yi harama a Jidda. To shin abin da idanganci wanda ya yi harama bayan ya wuce miƙatinsa kuma fa, shi wannan ya aikin hajjinsa?
To, wato idan mutum ya wuce miƙatinsa bai yi harama ba, wato ya bar wajibi ne. Aikin hajjinsa ya yi, amma kuma zai yanka dabba wanda ta kai a laiha da ita, ko raƙumi ko saniya ko rago ko tinkiya ko akuya.
Na'am. Na'am.
Idan ya yanka wannan dabban, shi kenan ya cike wannan gurbin da bai yi ba.
Na'am.
Tunda ya riga ya yi haramansa, haraman shine rukunin aikin hajji ɗin, amma yinsa kuma a miƙati inda aka ƙayyade wa mutum to wajibi ne.
Eh.
Kamar misali mu za ka yi a Juhfa ne ko kuma za a Rabigh, amma idan ka fara da Madina za ka yi a Zulhulaifa.
Na'am.
To mutum sai ya tsallaka ya zo Jidda ya harama, to sai a ce ya yanka rago don ya gyara aikin hajjinsa.
Na'am.
Saboda Abdullahi bin Abbas yana cewa man taraka min nuskihi shay'an aw nasiyahu fa alaihi damu. Duk wanda wato ya bar wani abu na wajibi na aikin hajjinsa ko ya manta shi, to zai zudda jini kafin aikin hajjinsa ya gyaru.
To.
To kaga wannan kuma a kansa malamai suke, saboda Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan maganan, kuma bukatun sahabbai ba wanda ya masa inkari, sai aka ɗauke shi kamar hukuncinsa marfu'i ne, kamar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi wannan maganan.
Na'am. Allahu akbar.
So da haka aikin hajjin mutum ya yi, amma zai gyara ta hanyar wato ainihin yanka rago a nan garin Makka. Ko da bayan ya tafi ne zai iya aikawa a yanka masa wannan rago ɗin a garin Makka. In yi haka shikenan bai da matsala.
To, malam, wata tambaya ba tana ɓallo wani ɓallin.
Na'am. To.
Yanzu kamar irin miƙatin da aka ɗauka can shekaru a can Jidda kuma fa.
Shi ɗin ne ai duk za a gyara, shi ne gyaran da za a yi.
Eh, nufi wannan aka shekaru da dama can duk sai a gyara.
Ko shekaru da dama ko shekara nawa ne, in ka ba da kuɗin rago aka zo aka yanka maka shi kenan. Tun wannan shekaru muna cewa mutane Jidda ba miƙati ba ne, kuma daga jirgi za ka iya yin haramanka, ba dole sai ka sauka ba.
Oh. Eh. Mm. Mm. Haka.
Amma wanda aka fara da Madina, to shi kuma dama miƙatin mutanen Madina shine miƙatinsa.
Haka dai. Mm.
Kuma ba wata laluran da za a ce wai dole sai ka sauka za ka yi harama. Don sa wannan kayan ihrami da wanka ba sharaɗi ba ne na yin harama. Harama niyya ne a zuciyanka.
Haka dai. Kawai.
Ka yi niyya ka ce labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik.
Wato ko a cikin jirgin ka kana iya yi kafin.
Ko a cikin jirgi kana zaune, in ka tuɓe ka sa wannan kayan ba wani fidiya da ya hau kanka, in ka sa zani ka yafa mayafi.
Na'am. Mm. Haka.
In kuma kai a cikin kayan ka ma, to ka dai sauƙi wannan wajibin, sai ya zama kawai fidiyan da za ka yi na sa kayan gida ne.
Haka dai. Na'am.
Shi kuma ko ka ciyar da miskinai shida ko mudu biyu, ko ka yanka dabba, ko ka yi azumi uku, kuma ko a Najeriya za ka iya yi.
Mm.
Kaga nasa mai sauƙi ne, ka yi wani abu ne da ake ce masa mahzuratul ihram, ka je ka aikata.
Haka dai. Sosai. Sosai. Mm.
To kaga wannan yana da sauƙi. In ka sauka ka samu ka sai ihrami, sai ka sa ihramin ka kawai. To amma mutum ya zama ba zai yi niyyan ba har sai ya sauka, to nan ne ya bar wajibi, sai ya yanka rago kuma a garin Makka.
Mm. Na'am. Wai Allah ya saka da alheri. To malam, ga tambaya daga Sa'adatu Bintu Ahmadu. Ta ce assalamu alaikum malam, ina yi muku fatan alkhairi. Shin malam, wai akwai shekarun da mutum in ya kai sallah ta sauka a kan shi? Don Allah malam ku ba mu haske, don yawancin tsoffinmu sun ɗauki wannan fatawar. Huta lafiya.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ba wani shekarun da mutum zai kai a ce sallah an ɗauke masa. Matuƙar kana cikin hayyacinka, wajibi ne kai sallah, in dai ka san me kake yi.
Na'am. Haka dai.
Don mara lafiya yana yin sallah gwargwadon yadda zai iya yi, tsofo zai iya gwargwadon yadda zai iya yi. Manzo Allah sallama ya gaida Imran bin Hussein, bai da lafiya, basur yana damunsa.
Mm.
Sai ce ya Rasulullah, ya zan yi na yi sallah? Sai ce masa salli qa'iman fa illan tastati fa qa'idan fa illan tastati fa ala janbin. Kai sallah a tsaye, idan ba za ka iya ba ka yi a zaune, in ba za ka iya ba ka yi a kwance. To kaga ba a ce dole sai a tsaye ko a zaune, ko a kwance za a iya yi.
Mm.
Saboda haka idan za ka yi a zaune da ruku da sujjada wajibi ka yi, in a tsaye kai. In kuma a zaune za ka yi babu ruku'u, kaɗan sunkuya kaɗan ka tafi sujjada, wajibi ne ka yi.
Mm.
In kuma ba za ka iya kafa goshinka a ƙasa ma, kana zaune za ka yi nuni kaɗan yi ƙasa ƙasa ruku'u, ka ƙara yin ƙasa shine sujjadanka. In duk ya gagara ka yi a kwance, ka dinga nunawa da kanka, ka yi ruku'u ka ɗago, ka tafi sujjada ka ɗago har ka gama sallah. Idan kanka ma ba zai iya motsi ba, idonka ya dinga motsawa, gashi kana ƙira'a ka yi ruku'u ka ɗago, ka dinga ƙetta idonka har ka gama sallanka haka.
Mm.
In idon ma bai ƙettu ba, a zuciyanka kawai ka dinga sakawa, gashi yanzu ina ƙira'a, yanzu na yi ruku'u, na ɗago, na sallame, shikenan sallan ka ta yi.
Na'am.
Matuƙar mutum yana cikin hayyacinsa, sallah ba ta faɗuwa a kansa.
Na'am.
Amma in ya fita daga hayyacinsa bai san me yake yi ba, to wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai zai tsora mutum abin da ba zai iya ba.
Na'am.
Saboda haka sai ya zama sallah ba ta hau kansa ba.
Na'am.
Na'am. Saboda haka tsufa, akwai wanda tsufa har ya mutu ya san me yake yi. To kaga wannan dole ya yi sallah.
Haka dai sosai.
Amma wanda tsufansa ta kai bai san me yake yi ba ma, kamar ya haukace, zai fitsari a wandonsa, zai wasu abubuwa bai san ya yi su ba.
Subhanallah.
To kaga wannan ina zaka ce yayi sallah ko yayi azumi? Kaga wannan duk sun faɗi a kansa.
Allah ya kare mu da To da fatan an ji kuma za a fahimta.
Amin, amin. Insha Allah.
Tambaya ta gaba mai ita yana cewa assalamu alaikum, ina gaida malam. Mu ne muka ƙaura muka je sabon wuri, kusan wata ɗaya muna sallah ta arewa, ma'ana ba alƙibla ba.
Mm.
Yanzu wato yanzu ne muka gane, da haka yanzu yaya sallolinmu na baya?
Mm. Sallolinku na baya yi, tunda ba ku san cewa ba alƙibla ba ne, sai ku gyara na gaba.
Na'am. Na'am.
Dalili akan wannan shine lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi yake Makka, yana kallon Ka'aba da Baitul Maqdis yana sallah.
Na'am. Na'am.
To da ya koma Madina sai ya zama Baitul Maqdis na arewa da shi, Ka'aba kuma tana kudu.
Na'am.
Kuma abun da aka shar'anta masa ya kalli Baitul Maqdis yayi sallah.
Mm.
Shi kuma yana son alƙiblarsa ta zama Ka'aba, sai zama ba dama ya haɗa, dole arewa yake kallo ya sallah. To yana nan yana nan yana ta roƙon Allah ta'ala ya mayar masa alƙiblarsa ta zama Ka'aba, alƙiblar kakansa Annabi Ibrahim.
Mm. Allah. Eh.
Ya yi sallah wata 16, shekara 1 da wata 4 yana kallon Baitul Maqdis. Sai aka saukar masa da Alƙur'ani. Ubangiji ta'ala ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu.
Mm. Na'am. Na'am.
Ya Rasulullah, kana daga idonka sama kana ta addu'a kana son a juya maka alƙiblanka ta zama Ka'aba, to ka juya ka kalli Ka'aba kai sallah.
Allahu akbar.
Ka kalli Ka'aba kai sallah. Ubangiji ta'ala ya juya masa alƙiblarsa ta koma Ka'aba, ya ce kuma duk inda kuke to ku kalli Ka'aba ku yi sallah.
Mm.
Shikenan ya juya ya kalli Ka'aba. Sallar la'asar ita ce ta farko wanda ya fara yi a masallacin sai la'asar yana kallon Ka'aba, ya yi magariba, ya yi isha, ya yi asubahi yana kallon Ka'aba. To su kuma mutanen Quba ba su da wannan labarin. Sun yi sallan la'asar ɗinsu suna kallon Baitul Maqdis, magariba Baitul Maqdis, isha Baitul Maqdis, asuba sun yi raka'a ɗaya Baitul Maqdis.
Allah sarki.
Sai wani ya zo ya gansu suna kallon Baitul Maqdis, sai ya ce ah, ai an saukar wa manzo Allah sallallahu da Alqur'ani jiya, an umurce shi ya kalli Ka'aba, saboda haka ku juya ku kalli Ka'aba. Sai suka juya sai suka kalli Ka'aba, suka karisa wannan sallan.
Na'am.
To a nan muhallu sha shine ba a ce musu su rama sallolin baya ba.
Na'am.
Kuma wannan raka'a ɗayan ma da suka yi ta asuba ɗin sun kalli Baitul Maqdis ba su sake ta ba, sun cika ta sallan su ne.
Na'am. Na'am.
To a sai idan ka zo wuri baka san ina ne alƙibla ba, sai kai sallah a zaton ka nan ne alƙibla, daga baya sai bayyana ba nan ba ne, kar ka sake sallah, sallan ka ta yi.
Na'am. Eh. Na'am.
In kana cikin yi ka gano ina ne alƙiblan, ka juya ka kalli alƙiblan ka ƙarisa, sallan ka ta yi.
Haka. Na'am.
In ka je wani wuri ka ɗimauce ka kasa gane ina ne alƙibla, ka zaɓi wuri ɗaya da kake zaton nan ne alƙibla ka yi sallan ka, ko daga baya bayyana maka ba nan ba ne, ba za ka sake sallah ba, sallah yi.
Na'am. Allah.
Saboda haka wannan watanni da suka yi suna sallah arewa, wataƙila 'yan yammacin Makka ne, suna yamma da Makka, ya kamata su kalli gabar ne.
Eh.
Wannan wata 6 kuka kuna kallon arewa, sallan ku ta yi.
Na'am.
Yawwa, saboda haka a yanzu ne za ku gyara ku kalli gabar, wato asalin alƙiblan ku kenan.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Jama'a muna tare da Malam Abubakar Mutare na amsa tambayoyin ku da kuka turo mana daga Wisal Hausa TV. Allah ya tabbatar da alkhairi. A malam, ga tambayar mai ita yana cewa ko tana cewa ne, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, daga Rashida Ahmad. Da fatan kuna lafiya. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Mijina ne ya ce min wai idan mace bata sa khimar dogo baki ba har ƙasa tare da niƙabi ba, wai ba za ta shiga aljanna ba. Gaskiya ne? Kuma niƙabin wajibi ne? Allah ya sa ku amsa mini. Wasalam, ku huta lafiya.
Abin da ke wajibi a kan mace shine ta suturce jikinta in za ta fita, sawa'un da baƙi ta yi ko da fari ko da shuɗi ko da kore, ta dai rufe jikinta gaba ɗaya banda fuskanta da tafin hannunta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan wajibi ne.
Na'am.
Amma a ce idan bata sa baƙin hijabi ba Da baƙin abun nan ba ta shiga niqab ba, ba ta shiga aljanna ba, wannan ba haka ba ne.
Da niqab. Na'am.
Ta suturce jikinta dai. Amma mace da take tafiya tsirara tsirara, shine hadisi ya zo yake cewa satakunu fi akhir ummati nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun la yadkhuluna jannata wala yajiduna riha.
Subhanallah.
Masu tafiya tsirara tsirara su ne hadisi ya ce ba za su shiga aljanna ba.
Mm.
Amma in kin suturce jikinki, me zai hana ki shiga aljanna?
Sarki.
Ba dole sai da baki ba.
Na'am.
Sannan abun nan, ko da kin sa wata doguwar riga baka, in yana nuna gaban jikinki da tudun mamanki da duwawanki, ba ki sa hijabi ba.
Haka. Mm.
Saboda haka sai kin sa hijabi wanda zai rufe miki jikinki, ba za a ga gaban jikinki suna yawo ba.
Subhanallah. Haka.
To shi shine ainihin haƙiƙanin hijabi kenan.
Na'am.
Saboda haka abun nan, wannan shine abun da ya wajaba a kanki. Amma maganar niƙabi ba wajibi ba ne, mustahabbi ne mace ta sa niƙabi, don ba dalilin da ya wajabta.
Na'am.
Niƙabi shine a rufe fiska gaba ɗaya sai a bar iya ido kawai.
Na'am.
To wannan haka aka fi so, amma in ba a yi ba, ba za a ce an aikata haramun ba.
Na'am. Allah ya saka alheri. Da fatan an ƙaru.
Amin.
A tambaya ta gaba mai ita tana cewa assalamu alaikum malam, wai mace in ta yi sallah babu gajeren wando ko fanti wai babu sallar?
A me zai hana in dai ta rufe jikinta gaba ɗaya?
Mm.
Bai zama wajibi sai ta sa gajeren wando ko panti. In dai ta sa wato doguwar riga ko ta ɗaura zane ko wani dogon siket ta samu abun nan hijabi, shikenan sallan ta yayi.
Mm.
Ai an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi dangane da tufafin da yake isan mace. Aka ce idan mace ta yi sallah fi dir'in wa khimarin, doguwar riga da kuma mayafi da ta yafa, sallan ta yayi? Manzo Allah ya ce na'am idza kana dir'u sabiqan.
Mm.
Idan doguwar riga mai cikakken saƙa ne, mai kauri ne, sallan ta yayi. Kaga ba a ce sai ta sa wando ba.
Haka dai.
Saboda haka ta rufe jikinta sama da ƙasa, ta yi lullubi, in ta yi sallansa ta yi. Sallah ta yi kamar yadda ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka alheri. Tambaya ta gaba akramakumullahu tana mai cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da gidan aljanna amin. Tambayoyi na kamar haka. Na ɗaya, wani ne ya bani bashin 100,000 in yi kasuwanci, amma ya ce idan na samu riba mu raba. Malam mai hukunci?
To daidai ne mana. Wannan shine ake cewa mudaraba ko ka ce masa qirat, duka ana gaya masa a fiqhu.
Na'am.
Wato shine wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kasuwanci, sai a riba riban. Amma riban nan ba a san nawa da a samu ba.
Eh.
Sai idan an yi kasuwan ne sai a ga nawa aka samu riba. Misali an samu riba 20,000. To sai ku yi ittifaƙi tun farko, idan an samu riba ga kaso na ga naka.
Mm.
Misali a ce mai kuɗi za a kasa kashi uku, mai kuɗi yana da kashi biyu, wanda ya kasuwanci kuma yana da kashi ɗaya. Ko a kasa kashi biyu, mai kuɗi yana da kashi ɗaya na riban, wanda ya kasuwanci yana da kashi ɗaya. Amma ba a san nawa ne riban ba. Idan an yi kasuwanci iya wata 6 za a yi lissafi, ko wata 3, ko wata 1, ko shekara.
Haka dai.
Idan an zo an yi lissafi sai a duba a ga kowa, a ga riban nawa aka samu, sai a riba wannan riban gwargwadon wannan ittifaqi, kashi nawa naka, kashi kaza nawa, kashi kaza naka.
Na'am.
Amma bara a ce ga 100,000 kai kasuwanci, duk wata ina da riban 10,000 ba.
Na'am.
Wannan ya zama riba kenan, don an ƙayyade ga riban da za a bayar.
To. Na'am.
Kaga shi wancan kasuwanci ne, domin idan an yi hasara da aka zo aka yi lissafi sai aka ga an yi asarar 10,000, to kaga hasaran ta shafe ku gaba ɗaya.
Haka dai.
Yanzu ba maganar riba ai bare a riba ta.
Mm.
Sai a ci gaba da kasuwanci. In an samu riba sai a cika ta wannan 10,000 na asalin uwar kuɗi, sai a ga me ya ƙaro, abun da ya ƙaro sai ya zama shine za a riba. In kuma an lissafa aka ga iya daidai jari ne ya dawo babu riba, to dukkaninku ba ku samu riba ba.
Na'am.
To wannan shine irin haɗakan da ya halatta a kasuwanci.
Na'am. Na'am.
Amma ba a ƙayyade riba irin yadda bankuna suke masu cin riba duk wata kana da kaza, wannan riba ne, ba halatta a addinin musulunci.
Haka. Subhanallah. Allah kare mu.
Amin.
Sai na tambaye shi ta biyu sai ce me hukuncin hura abinci?
Ba kamata, manzo Allah sallallahu alaihi ya hana a fura ruwa. Idan mutum zai sha ruwa ya ce wala tanaffas fil ina, kada mutum yana sha yana furawa da hancinsa ko da abin nan ɗinsa, baya kamata.
Eh. Bakinsa.
Sai dai idan ka ga wani abu a cikin ruwan ka kasa cire shi zai cutar da kai, sai ka hura, sai ka hura ka fitar da shi. To haka abinci, kana ta furawa abun nan abinci ba.
Mm.
Wa in kana In ya zama lalura mai zafi ne, kana gaggawa, babu hanyar da zai sanyi sai ka hura shi, to sai ka hura ka ci.
Mm. Mm. Eh.
Amma dai ka samu wani mafifici kana fifitawa shi ya fi, saboda tururin da yake fitowa a bakinka bai kamata yana shiga cikin abincin ba.
Mm. Haka. Sosai.
Wannan musulunci yana sa wannan dokokin saboda tsafta.
Mm. Haka dai.
Addinin musulunci addini ne na tsafta.
Haka.
Amma ka dinga kana ta fuffura abinci ka ci, sai wani ya ganka sai ga abun ba daɗi, bai yi masa ba.
Kuma ma kamar yadda ka ambata malam, masana ka ga wannan abin da ake fitarwa na carbon dioxide idan ya haɗu da wannan tururin yana iya haifar da wani kuma sinadari daban in ya koma ya zama ciwo a jikin ɗan adam.
Wani ciwon. To ka gani, to ka gani, to ka ga shari'a tana kiwon lafiyan mutane, tana kiwon lafiyan mutane, sai a bar wannan abu.
Ka gani? Sosai. Haka dai. Allah ya saka alheri.
Amin, amin.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara muku nisan kwana. Malam, menene hukuncin wacce tana takaba kuma ta yi zina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga shi dai zina ko ana takaba ko ba a yi haramun ne.
Mm. Haka dai.
Amma yanzu mutum zai yi tunanin mace da mijinta ya rasu.
Mm.
Takaban nan fa zama ne na juyayin mai gidanta ya rasu.
Sosai.
Aka ce kar ta yi ado, kar ta yi kwalliya, kar ta fita daga gidanta ba tare da lalura ba.
Mm. Haka dai.
To kuma a ce mace mai takaba ta yi zina, wannan wani irin rashin imani ne, wani irin lalacewa ne.
Subhanallah. Wallahi. Mm-mm.
Ai kuma ba takaba take ba, zina haramun ne, zina bala'i ne, zina yana jawo fushin Ubangiji subhanahu wataala.
Wallahi. Mm-mm. Sosai.
Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina alfasha ne, mummunar hanya ne. Allah ya yi doka kada a yi zina.
Mm.
Kuma ya ce kar ku kusanci zinan ma kwata-kwata. Zina yana jawo talauci, yana zudda mutunci, yana jawo cututtuka, yana jawo cakuɗan dangi, ƙazanta ne, yana zudda mutunci, yana haddasa abubuwa daban-daban.
Mm. Mm. Mm.
To sannan a ce mace yau mijinta ya rasu tana takaba a ce ta yi zina.
Takaba.
Lalacewan ta kai inda ta kai, Allah ya sauwaƙe.
Ta kai. Amin ya rabbal alamin.
Ya kamata su ji tsoron Allah su kare mutuncinsu.
Amin.
Na'am.
Wato wani abun in ba dan filin tambaya ba za ka san ma ana yi ba.
Eh, haka ne.
Sai dai fatawa irin wannan sai mu ta ganin abubuwa na ta'ajibi.
Sai ka ga abubuwa na fitowa.
To Allah shirya mana da al'umma.
Gaskiya ne. Amin, amin.
To wannan ya ce assalamu alaikum malam, bayan kiran sallar juma'a na biyu zan iya nafila?
Za a iya yi. Amma na biyu kuma? A na biyu kan kana masallaci ba za ka yi ba.
Eh. Mm.
Don na biyu yana nuna lokacin da ake huɗuba.
Eh.
To lokacin da aka kira juma'a na biyu huɗuba ake son a saurara.
Mm.
Duk wanda yake cikin masallaci to ba zai tashi ya nafila ba.
Haka. Mm.
Amma wanda a yanzu ya shigo masallaci ko ana huɗuba ne zai nafila raka'a biyu kafin ya zauna, sunna ne.
Mm. Haka.
Saboda Sulaikun Ghatafani ya shigo masallaci lokacin ana huɗuba, manzo Allah na huɗuba sai ya zauna. Manzo Allah sama ya ce masa kayi nafila ne? Ya ce ban yi ba. Ya ce tashi ka yi.
Mm.
Sai tashi ya nafila raka'a biyu. Ko manzo Allah sama ya ce man dakhala al-masjida yawm al-jum'ati wal Imamu yakhduf falyarka raka'atayn qabla an yajlis. Duk wanda ya shiga masallaci ranar juma'a liman na huɗuba yayi raka'a biyu kafin ya zauna.
Mm.
A wata riwayan wal yatajawwaz fihima, ya takaita su kada ainihin ya nisa ya yi su dogaye.
Mm. Mm. Na'am.
To kaga tunda ana manzo Allah ya ce Sulaikun Ghatafani yayi wannan shekin in a lokacin ka zo za ka yi.
Haka.
Amma kana zaune a masallaci a kira juma'a na biyu ba za ka tashi kai nafila ba, haramun ne wannan lokacin. Bayan kiran sallah na farko kuma yin nafila ba sunna ba ne a wannan ɗin. Ba za ka ɗauke su kamar rawatib.
Mm.
Yanzu kana zaune a masallaci aka kira azahar ana son ka yi raka'a huɗu, aka kira la'asar ana son ka yi raka'a huɗu. To amma idan juma'a ne aka yi kiran sallah na farkon nan ba daga cikin wannan rawatib ɗin ka ce bari in tashi nafila raka'a biyu ko huɗu.
Na'am.
A'a, sai dai nafila mutlaka.
Na'am.
Kai ka ga daman kai nafilan ka a wannan lokacin ya halatta. Amma ka ɗauke shi sunna ne bayan kiran sallan farko a yi nafila, in kai ka zo da wani abu sabo don babu hadisi a kansa.
Na'am.
Don kiran sallah na farkon kafin na biyun babu shi ma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Usman ne ya sunnanta shi.
Haka.
To kaga ba wata nafila da take biyo bayansa. Sai dai in ka ga dama kawai ka gaji da zama ko kana dan huta ne dama bari ka tashi ka ci gaba da nafilfilinka, wannan babu laifi.
Haka dai. Na'am. Na'am. Allah ya ƙara ilimi malam.
Amin.
Assalamu alaikum malam, an wuni lafiya malam? Wani farin ruwa ne yake fita daga gabana mai kauri. Ni ba matar aure ba, ni budurwa ce. Abin yana damuna. Me mafita? Na gode.
To wannan farin ruwa mai kaurin ƙila wadi ne yake fita mata.
Mm.
Dama mutum ya daɗe bai aure ba, ko namiji ko mace, wannan farin ruwan yana iya fita masa.
Mm.
Saboda haka wannan ruwan zai zama hukuncinsa hukuncin tsarki ne kawai.
Na'am.
Saboda hukuncin fitsari ne. Za ta yi tsarki kamar yadda in fitsari ya fito mata Za ta yi tsarki. Sai dai in ruwan farin ruwan ya yi yawa ta je asibiti, kar ya zama ko wani ciwo ne. Amma dai lokaci ba lokaci wadi yana iya fitowa. Na'am.
To ga wata tambaya kuma malam, tana mai cewa assalamu alaikum malam, ina tare da mijina baya mun komai kuma baya dawowa gida sai 11 dare, ko ana ruwa, kuma ba sana'a yake yi ba. Idan na yi magana sai ya ce min to uwar me zai min a gidan? Idan aka yi mishi magana sai ya ce idan na gaji na tafi gidanmu, ai ba abin da ba na samu a wajen shi. Don Allah malam na gaji, yanzu ina son ya sake ni. Kuma yanzu haka yana jin ku, yana kallon ku, don shi mai yawan kallon tashar ku ne. Ku huta lafiya.
To wannan dai yana zaluntar matarsa, baya ba ta haƙƙi. Tunda baya mata komai, baya da sana'a kan kaga baya iya ciyar da ita ma kenan.
Haka dai.
Sannan baya zama a gida, kuma zai zo ya tashi ya tafi hira sai 12 ya dawo. Kai kan dai ko ta ina ya shiga haƙƙinta.
Haka dai.
Baya ba ta ci da shayarwa da tufatarwa, baya ba ta haƙƙin aure. To ita tana son ta rabu da shi. In an mara nasiha kuma baya ji, don ya ce wani uwar zai mata, akwai abun da zai mata mana.
Haka dai.
To irin wannan in ya gagara mace za ta iya neman saki domin cutarwan ya kai inda ta kai.
Haka. Na'am.
Dama ai an hana mace ta nemi saki ne in babu hujja, idan babu komai ba matsala. To yanzu akwai matsala, in ta nemi saki haƙƙinta ne, in ba zai gyara halayensa ba ya ba ta sauwaƙe mata. In ya ƙi kuma za ta iya zuwa kotu ma da sababin wannan, zai ta auri wani miji wanda za ta samu nutsuwa tare da shi.
Na'am.
Na'am.
Wannan kuma tambaya, assalamu alaikum daga Zaituna da Islam da Muslimat. Malaman zaure, gaisuwa a gare ku da fatan kuna lafiya. Malam, idan al'ada ta zo mini zan iya shayar da yarinya ta ko sai na gama? San tambayar ta biyu ta ce idan ina sallah a zaune zaman tahiya sai yarinya ta tana kuka, zan iya sa nono a bakinta ina sallah? Ku huta lafiya. Tambayar ta farko magana
Na gane. Ta farko, idan tana al'ada za ta iya shayar da ɗanta, za ta iya man ba dalilin da ya hana.
kawai a taƙaice. Haka.
A ce idan mace tana al'ada sai ta gama za ta yi sati kenan ba ta shayar da yaronta ba ko kwana 6, ba malamin da ya faɗi wannan magana.
A to haka. Haka. Gaskiya kam.
Saboda haka idan tana al'ada nononta bai zama najasa ba ai.
Haka dai.
Al'ada ne najasa amma nonon ba najasa ba ne.
Haka.
Za ta ci gaba da shayar da yaronta kamar yadda aka saba, kuma babu malamin da ya ce ba za ta shayar ba.
Haka.
Sannan tana sallah ta yi zaman tahiya yaronta na kuka, za ta iya ba shi mama, za ta iya.
Haka. Na'am.
Sai ta ɗora kan cinya ta ba shi mama ta ci gaba da tahiyanta sai ta ainihin sallame.
Na'am.
In tashi ne ma ta ajiye shi ta tashi.
Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi ya yi sallah da Umama jikarsa, ya ɗauke ta yana riƙe da ita, in yayi ruku'u sai ya ajiye ta, in ya gama sujjada ya ɗago sai ya sake ɗaukanta.
Na'am.
To kaga wannan ya nuna aiki ne wanda bai zai ɓata sallah ba kuma akwai buƙatansa.
Na'am. Na'am.
To bare mace wanda ɗanta yake kuka, ba matsala, ta yi zaman tahiya, kafin tahiyan ma in ba ta ɗauke shi ta bayi nonon ba duk hankalinta yana kansa, sai ta jawo shi sai ta ɗora shi ta ba shi nono yana sha tana tahiyanta, shi kenan sai ta sallame.
Haka dai.
In tashi za ta yi kuma sai ta ajiye shi ta tashi, in ta ga dama ta riƙe shi ta yi sallan a haka, in ta zo ruku'u da sujada sai ta ajiye shi.
Na'am.
In ta yi haka sallan ta bai ɓaci ba, sallan ta yayi.
Na'am.
Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi irin hakan ɗin ko makamancin wannan da jikarsa Umama.
Na'am. Na'am. Allah sarki, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Assalamu alaikum malam, bayan an idar da sallar asubahi za a iya rakatan alfajari?
Za a iya, ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya gama sallan asuba wani a gabansa ya tashi ya rama raka'atul fajr bai ce masa don me yasa kai ba.
Haka.
To kaga wannan ya nuna ya halatta. Amma inda zaka bari kuma sai rana ta fito ta ɗaga karama, to wannan kuma da zai zama na babu laifi.
Na'am. Na'am.
Ya fi.
Tambayar ta biyu ta ce malam, mijina ya yi jinya mai tsawo, akwai salloli da dama da bai yi ba, bai san adadinsu ba, ya zai yi rama?
Sai ya ta ramawa har sai ya cire shakka a ransa, wato ba abun da ya rage a kansa na salloli, ya ta yin adadi, ya ta yi, ya ta yi, ya ƙiyasta su, ya ce kai yanzu kan duk sallan da ake bina na rama.
Na'am.
Sannan ko bayan nan a sani cewa fa rashin lafiya baya hana sallah. In ba za ka yi a zaune ba ka yi a A tsaye ba ka yi a zaune, in ba ka yi a zaune ba ka yi a kwance, ko da nuni dole ne ka yi sallah.
Haka. Na'am.
Masu jinyan marasa lafiya lalle su mai da hankali cewa su tabbatar da marasa lafiyan nan suna sallah.
Haka.
Lokacin sallah a gaya musu su yi sallan su, saboda kada su mutu ba su yi salloli ba, ko kuma su warke kuma ana cewa a rama salloli.
Na'am. Haka dai.
Na'am.
To malam, ga tambaya mai ita na cewa assalamu alaikum malam, muna tara kuɗi kowane wata sai ƙarshen shekara muke rabawa, kuma wasu na karɓan bashi da kuɗin ruwa cikin asusun, amma ni ban taɓa karɓa ba. Iya abin da na ajiye nake karɓa. Akwai matsala ne? An ce zan iya karɓa in an raba na baiwa marasa ƙarfi, haka ne?
Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ai riba ne.
Na'am.
Saboda haka baya halatta a karɓi kuɗi kuma a yi ƙari da kuɗin ruwa. Cewa za ka karɓa domin ka riba ka je ka ba sadaka, ai alghayatu la tubarriru wasila.
Na'am.
Saboda haka hanyar da ka binta haramun ne, sadakan da kai bai zai kankare maka wannan haramun ɗin.
Haka. Eh.
Saboda haka iya abin da mutum ya ajiye shi zai ɗauka.
Na'am.
Amma ba za a zo wani a bashi bashi ya ƙara kuɗin ruwa kuma a karɓa ba, wannan an cakuɗa haramun a cikin wannan kuɗin, bai halatta ba.
Na'am. Na'am. Kamar yadda yake na farko ɗin ya halatta tunda iya abin da ya ajiye ya karɓa.
Iya abin da ya ajiye shi zai ɗauka, kaman asusu ne.
Yawwa, duk da asusun wasu suna karɓa da wuri.
In ma wasu na yi shi kenan, shi dai abin da ya ajiye shi yake karɓa.
Shikenan.
Wannan shine halal.
Allah ya saka alheri. Kuma dama an nuna mana lokacin yayi.
Amin amin.
To da haka za mu dakata a nan jama'a, ga sauran tambayoyin ku nan dai birjik.
Na'am.
Allah dai ya karɓa mana wannan aiki, ya tabbatar mana da alkhairi da shi malam da mu da ku gabaki ɗaya, haɗa mu aljannar firdausi, da waɗanda suke ainihin wato shirya wannan shirin, ainihin masu ba da umarni a wannan gidan talabijin na Wisal. To a madadin shi Malam Abubakar Mukhtar da ya amsa tambayoyin, sai ni Abdulkadir Isa Adam na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.